Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Update, update, update. Ɗan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani zazzafan update mai matuƙar faranta rai. Fatan kowa ya yi sallah lafiya, Ubangiji Allah karɓi ibadunmu, Allah maimaita mana alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, a gurguje, ‘yan uwa, wannan update kamar yadda nake faɗa muku mai daɗin ji shine irin martanin da ƙasar Iran ta maidawa Amurka bayan farmakarta da ta yi a ranar farko na ranar Idi. Wannan ya yi matuƙar girgiza duniya, ya sa kuma musulmai a cikin wani yanayi, duba da cewar rana ce ta farin ciki, ta walwala, rana mafi girma, amma kuma aka tashi da jimami na kai farmaki da aka yi. Duk da dai wannan rahoton shine rahoton da zamu baku mai zafi yanzu na mai da martanin da ƙasar Iran ta yi akan Amurka, amma fa ku sani, ramuwar gayya fa ta fi ta gayya zafi. Domin a harin da ƙasar Amurka ta kai wa Iran shine ta dai mata asaran wasu abubuwa inda wajen ƙera makamai da wasu ɗan abubuwa dai haka dai gwargwado, amma ba a samu asarar rayuka ba. Su kuma Amurka, inda Iran ta kai mata farmaki ga sansanin sojojinta, ba asarar abin da ba a musu ba, an yi ta rayuka, an yi ta makamai da gine-ginensu. Su kuma mu gaskiya wannan abin farin ciki ne a gare mu, domin jin yadda Iran ta mai da martani, ta san cewa har yanzu fa Iran ba kanwar lasa ba ce. Wannan wani shiri ne da shugaban ƙasar Amurka yake shirin yi domin ganin cewar ya ƙara shafa ma ita ƙasar ta Iran a kashin kaji. Duba da ganin yadda ake gudanar da ibada ta aikin haji, musamman a Gabas ta Tsakiya. Ba abin da za a duba shine yadda mahajjata suka yi gungumi suka haɗu a can, kuma wannan taron ya yi matuƙar girgiza duniya. To shine yake so ya zo ya kawo wani kitsaniya a tsakanin Gabas ta Tsakiya da ƙasa kanta Amurka. Sannan kuma ya yi amfani da wannan dama ne wajen ganin ƙara haddasa rikici tsakanin ƙasashen musulmai, musamman ita ƙungiya ta UAE. Wannan abin da yake so ya yi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai samu nasara ba. Yanzu gashi nan ai ya ga abin ya girba abin da ya shuka. So insha Allahu rabbi, ko da ke dai abin da zamu ce dai a gurguje a gurguje shine burinsa ba zai cika ba, burinsa ba zai cika ba, Allah ya yarda. Yan uwa, ina so ku ji update ɗin nan daga farko har ƙarshe, saboda akwai update masu daɗi na faranta rai. Ku ci gaba da kasancewa da mu na Rasul Update domin jin da gani na sabon update. A yi sauraro lafiya.
Jama'a, ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-hare a sansanin sojin Amurka. Jama'a, mun gaya muku cewar ƙasar Iran ba lallai ta kyara Amurka ba, amma ita Amurka abin da take so kenan, saboda tana ganin cewar ƙasashen Larabawan nan sun gane cewar ba abin da za ta iya musu, suna ƙoƙarin su zille mata. Wannan ƙoƙarin zille matan da suke yi shi ne take son ta zo ta ƙara haɗa wata fitinar da za a zo, kamar yadda muke faɗa cewar an shiga aikin haji, kowace ƙasa musulmi ta duniya akwai alhazanta za ka a ƙasar Saudiya, wanda idan harin nan ya ritsa da Gabas Tsakiyar nan aka dawo aka ci gaba da yi, to ba za a samu tashin jirgi ba, za a samu jinkiri, kowa dan uwansa bai wannan, za a ga Iran ce ba ta son zaman lafiya, wanda kuma kowa ya sani Iran ƙasa ce mai son zaman lafiya. A wannan ma wannan bigiran ma Amurka ce ta fara kaddamar da hari, in ba kuma ta ba shekaran jiya. Yanzu gashi ita Iran ta mai da martani na ramuwar gayya, wanda wannan ƙarar Amurka yana nuna cewar bai kamata ta zama cewar wani duk mutumin hankali ma bai kamata ya kalli kimar Amurka idan duniya ba, saboda ƙasa ce 'yar ta'adda mai yin abu babu gaira babu dalili. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske a ce an samu wani ɗan adam yana zuwa yana tada fitina, yana cutar da 'yan uwansa ɗan adam, ko da ba addinin kuɗi ba, ko da a ce ba addinin kuɗi ba. Wa'innan Amurkawa, wallahi kai ka san cewar wannan ko addinin kuɗi ko ba addinin kuɗi ba, ka san ba sa son zaman lafiya. A yi da kumdini kun mana, ku koma yankin ku mana, ku je ku ji da kanku mana. Amurka fa nan fa ƙasar Amurka zuwa aka da fa Donald Trump yana campaign, in maganar harkar tsaro ne, banda ma mutane dai ƙasashen su ma dai ba su da basira. Kunnan Donald Trump aka harba da bullet yana campaign din ya zama shugaban kasa. Inda tsaro a ƙasar Amurkan, ya aka samu wani harbe shi? Sannan yana shugaban ƙasar nan kasa da wata 3, so biyu ana kai mai ana buɗe wuta a inda yake. Ina tsaron yake? Ƙarya ce alaji. Amurka ba za ta iya kare ka ba.
Banda ma dai ƙasashen musulmi an samu mara gurbin mutane, imanin su ya rauni. Ai wayannan Yahudawa, wayannan ai ba za su ma. To muna addu'a Ubangiji Allah ya kare Amurka, kamar yadda tun muna yara muke fata, muke son mu ga kare Amurka, kamar yadda Allah ya karya ta yanzu. Muna fatan Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, eh, ta mutu murmus baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace. Jama'a, yau wata 3 cicif da fara yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila. Jama'a, ƙasashen Turai sun yi Allah wadai da harin da ƙasar Iran ta kai Kuwait. Jama'a, sun yi Allah wadai. Jama'a, shugaban ƙasar Rasha ya gargaɗa Amurka da Isra'ila. Amurka da Isra'ila da Iran kar su koma yaƙi. Shugaban ƙasar Rasha ne faifa da wannan magana, amma su wannan shugabannin na ƙasashen Turan nan wani irin shugabanni ne? Duk abin da ake zargin su da rashin dattako da tsoro da munafurci, ba abin da ba wani shika-shikai da ba su cika ba. Lokacin da Amurka ta kai wa Iran hari, ta kashe mata sojoji a kusa da mashigar Hormuz, babu wata ƙasa a cikin wayannan ƙasashen Larabawan da ta fito ta yi Allah wadai da wannan harin da Amurka ta kai. Amma Iran ta mai da martani, su kuma sun zo sun fito suna Allah wadai. Haka kuma suka wancan karan lokacin da aka fara yaƙin. Da ke mutsiyata ne marasa albarka, ba sa neman albarka, sunan musulunci ko suke ansawa, amma ba sa kishin yan uwansu musulmai. Wannan ƙasashe, duk da ba za mu gajiya ba, yan uwanmu ne ku musulmai, muna addu'a Ubangiji Allah ya ganar da ku cewar ƙasar Amurka ita ce bare, ƙasar Isra'ila ita ce bare. Duk da ƙasar Amurka ta dage, ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Laraba sai sun anshi ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa. Kun san cewar wasu daga cikin ƙasashen Larabawa ba su yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, kamar yadda Isra'ila ba ta yarda da Palestine a matsayin ƙasa ba. Wannan abin Amurka tana son ta amfani da wannan damar wajen tirsasawa ƙasashen Larabawa sai sun gamsu cewa za su yi hudda ta kafaɗa da kafaɗa da wannan ƙasa ta Isra'ila, la'ananniyar ƙasa wannan suke zaluntar mutane, 'yan fashin duniya, 'yan ta'addan duniya. Amurka da Isra'ila dai a yanzu sun zama duniya fitina, sun zama fitina. Duk wani tashin hankali za ka su suke ƙirƙiro shi. Jama'a, abin da muke magana a nan shine, idan ƙasar Iran za a kai mata hari, wayannan ƙasashen su kasa cewar Allah wadai, kuma a kai wa Iran hari su kuma su ce Allah wadai, ko kuma Iran ta kai hari su kuma su ce Allah wadai, to sun cika matsiyata. Muna addu'a Allah ka shiryar da su baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu da.
Babban bankin ƙasashen Turai wanda yake juya kuɗin euro ya yi gargaɗi akan cewa, gashi nan ma Financial Times ta sa, wato yaƙin da Amurka take da ƙasar Iran zai iya kawo mummunan bala'i da tattalin arziki a duniya, musamman a ƙasashen Turai. Wato jaridar Financial Times ta ruwaito wannan bayanin, tana mai cewa a ɓangarori da dama na shugaba Trump na Amurka da yake ƙara canza dokokin cinikayya na ƙasa da ƙasa, wannan matsala ce a daidai wannan lokaci na yaƙin ƙasar Iran. Sannan na biyu, irin yadda yake ƙirƙiro abubuwa yake kawowa, na shiga cikin sharhin na karanta sosai akan wannan yaƙin, zai kawo ma ƙasashen duniya mummunan karaya na tattalin arziki, za a samu matsala. In ba ku manta ba, yankin mashigan Hormuz ana wucewa da mai aƙalla sama da kashi 20 da duniya take buƙata. Yanki ne mai matuƙar mahimmanci wurin sada yankuna da dama na duniya, hanya ne mai sauƙi da abi a je inda za a je a dawo, harkar kasuwanci da kayayyaki na shige da fice na ƙasa da ƙasa, wanda ƙasar Iran ta datse wannan mashigan. Ƙasashen Turai na cikin tashin hankali na matsatsi saboda rufe wannan wurin. Dole ne babban bankin Turai ta faɗi wannan saboda ta yi bincike mai ƙarfi a kai. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma a daidai wannan lokacin, in ba ku manta ba, ita kanta ƙasar Amurka tana cikin matsi na tattalin arziki. Dan litan mai guda ɗaya a ƙasar Amurka ya ninka na Najeriya, an ce su huɗu ma kusan su ko su biyar. Akwai matsin tattalin arziki, manoma na cikin tashin hankali, rahoton da muka samu a ƙasar Amurka, saboda abubuwan da ake haɗa takin zamani ta wannan mashigan ake fitowa da su daga wayannan ƙasashen a Amurka. Shugaban ƙasar Iran, wato Masud Pezeshkian, ya ba da umarni ga hukumar kula da harkokin sadarwa na ƙasar Iran da ta buɗe ɓangaren intanet ga al'umman ƙasa har zuwa ga ƙasashen waje.
Shugaban ya ba da wannan sanarwar ne a lokacin da yake ƙara tabbatar da cewa an samu natsuwa da kwanciyar hankali a ƙasar Iran bayan tsagaita wuta da aka samu da kuma ƙoƙarin sulhu na dindindin tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran. Wato a daidai lokacin da aka rufe intanet, lokacin da aka shiga wannan mummunan zanga-zangan da ake zargin ƙasar Amurka da kunna wutan shi, wanda su kuma da kansu sun yadda sun tabbatar da su suka rura wutan wannan zanga-zangan, wanda har da ya kai ga aka zo a ƙara gwabza yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran, wanda dole aka rufe intanet saboda hukumomi na gwamnati sun ce yanan gizo da buɗe intanet yana sawa ana ƙara rura wutar rikicin, wanda kuma a cikin gida ba gaskiya ba ne, amma ƙasashen duniya za ka ɗauka duk abin da ake yaɗawa da gaske ne. To yanzu an ce a buɗe, mutane su ci gaba da amfani da shi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sayar da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Wato labarin da ke zuwa mana shine yanzu nan an samu mummunan ɗauki ba daɗi tsakanin rundunar sojan Iran da dakarun Amurka. Wato rundunar sojan Iran, Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, wato CENTCOM, ta ba da sanarwar kai hare-hare cikin Iran kuma ta ɓangaren kudanci. Ta ce ta kai hari a sansanin sojan Iran da ake ƙaddamar da hare-hare akan sojojin Amurka, sannan kuma ta kai hari a wasu ƙananan jiragen ruwa wanda rundunar sojan Iran take amfani da su, wanda ba tare da ɓata lokaci ba rundunar sojan Iran ta ƙaddamar da ita kuma wasu hare-hare akan dakarun Amurka, wanda bayanan da ke fitowa duka ɓangarorin biyu an samu asarar rai, amma ba wanda ya tabbatar da me gaskiyan al'amarin, amma dai an kai ruwa rana shine maganan gaskiya. Wanda a daidai lokacin da ake maganan tsagaita wuta da maganan sa hannu a daftarin ƙudurin dakatar da rigimar ma gaba ɗaya, wanda ƙasar Pakistan da Qatar da Oman da dai wasu ƙasashen musulmi suka shiga ciki ake yi. To me zai faru? Za mu sa ido mai kallo. Ku je Play Store sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tun jiya ake can ana rikici kuma ana barin wuta tsakanin wato ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wanda kamar da kuka sani, tun jiya mun kawo muku rahoton cewa an dawo barin wuta kai tsaye tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wanda a Amurka ta kai hare-hare a wurin harba makamai masu cin dogon zango da makamai masu linzami na ƙasar Iran wanda suke wato kudancin ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wanda daga baya ita ma ƙasa Iran ɗin ta shiga kai martane-martane na hare-hare zuwa ga sansanonin sojojin Amurka wanda suke yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma dai na yankin Bandar Abbas waɗanda suke na yankin na Gabas ta Tsakiya. Wanda a halin yanzu an shafe sama da awanni 28 ana barin wuta, ana lugudan wuta tsakani, wanda Amurka tana ci gaba da kai hare-hare, ita ma Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da kai martane-martane na ramuwar gayya a wannan lokaci. Jama'a, lokacin da ake batun tsaka da bukukuwan sallah, al'umman musulmi a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma Zirin Gaza sun samu kansu a wani mawuyacin hali, wani matsanancin yanayi. A jiya ne, kamar da kuka sani, na kawo muku rahoton an kashe wato Muhammad Odeh, wanda shine jagoran ƙungiyar masu fafutukar gwagwarmaya da kawo sauyi da jihadi a yankin Zirin Gaza. Wanda shi ma wannan ba ƙaramin barazana ba ce, ba ƙaramin cikas ba ne ga yunkurin sa al'ummar musulmi na duniya cikin baƙin ciki da damuwa. Dama mun daɗe muna gaya muku cewa a Amurka da ƙasar Yahudawa ba su da wani buri da ya wuce su sa musulmi cikin kunci, su sa su cikin baƙin ciki, su sa su cikin damuwa. Saboda haka duk wanda yake kallon wannan yaƙi ko wannan faɗa a matsayin wani faɗa tsakanin wato a ƙasa da ƙasa ko siyasa da siyasa, tabbas akwai addini, impact na addini yana ciki a 100%. Sannan kuma suna amfani da lokuta na addini masu daraja, lokutan addinin Musulunci masu alfarma, domin su sa al'umma cikin kunci da baƙin ciki. Saboda haka mu tashi tsaye da addu'a, mu tashi tsaye da addu'o'i da salloli da sadakoki da roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki musulmi, sannan kuma ya hidda mu cikin wannan kunci da wannan Yahudawa suke samu a wannan duniya tamu a halin yanzu. Sannan kuma ina amfani da wannan dama in ƙara tabbatar muku da cewa duk inda aka je aka dawo, mu yi haƙuri. Al'ummar musulmi, mu yi haƙuri. Da ƙarshe dai yaƙin nan mu ne za mu yi nasara.
Amma tabbas akwai jarabawa, akwai damuwa, sannan akwai matsalolin da za mu samu kanmu a ciki kamin nasara. Nasara ba ta zuwa lokaci guda, nasara ba ta zuwa nan take, sannan kuma nasara ba ta zuwa face an sadaukar, an yi gwagwarmaya, sannan kuma an jajirce. Kamar da kowa ya sani, addinin nan ma da muke gani ba wai ya zo mana arha a banza bane, a'a, sai da manzon Allah da sahabbai suka jajirce, suka sai da rayuwarsu, wasu suka mutu, wasu suka jikkata, wasu suka guragurce, wasu suka yi asarar kuɗaɗen su, wasu suka yi dukiyarsu, wasu suka yi komi domin tsayawa addinin Allah. Amma da tabbatar muku da cewa tunda wannan sura ta sauka, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Musulmai da manzon Allah suka ta daku kuma suka yi jira wannan lokaci, wanda wannan lokaci wasu suna cewa bai bayyana ba zamanin manzon Allah sai lokacin Sayyidina Umar, kamar yadda wasu suke cewa aka samu wannan gagarumin nasarar da ake nufi addinin musulunci zai samu, wanda addinin musulunci ya zagaye ko ina a duniya. Wannan gagarumin aiki ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Isra'ila ta kashe shugaban Hamas Muhammad Ode yau ɗin nan ranar sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin sallah ko kuma ake shirin zuwa sallar Idi a cikin zirin Gaza, Isra'ila ta kaddamar da wani hare-hare a wani gine-gine wanda ginin ana ɗaukar shi a matsayin maɓoyar wato 'yan ƙungiyar Hamas, wanda aka tabbatar da mutuwar Muhammad Ode, wato shugaban ƙungiyar Hamas ɗin. A halin yanzu dai an tabbatar da wannan hari, wanda ita ma Isra'ila ta tabbatar, sannan hukumomi a zirin Gaza sun tabbatar da wannan harin, sannan kuma akalla masu ceto sun tabbatar da cewa an kashe sama da mutum uku a wannan gini, sannan kuma an jikkata wasu a daidai lokacin da ake shirye-shiryen sallar Idi da bukukuwan sallah a wato babban babban zirin da ake tafka wannan rikici a halin yanzu. Al'ummar musulmi ba za su taɓa mancewa da irin wannan rana ba, kasancewa a dai irin wannan rana ce aka kaddamar da zarta hukunci ga wato Saddam Husaini. Sannan kuma a halin yanzu, tun daga lokacin da aka fara wa'innan abubuwa, duk ranar da ake gudanar da wani shagali na addini ko wata ibada, kama daga azumi, sallah, Arafa da sauran abubuwa, suna amfani da wannan damar domin kai har-hare ga bayan Allah musulmi, domin su sa musulmi kunci da bakin ciki a irin wa'innan yanayin da ake ciki. Muhammad Odede shahararren gwarzon soja ne, sannan kuma cikakken ɗan ƙungiya, sannan kuma jagora a wannan ƙungiyar masu ikirarin fafutuka a wannan yanki na zirin Gaza. A halin yanzu ne yau ranar sallah 10 ga watan Zulhijja a shekarar 2026 an tabbatar da mutuwar Muhammad Ode, wanda shine matsayin jagora na ƙungiyar Hamas a halin yanzu. Jama'a, ana tsaka da tattaunawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka akan rikicin da ake ci gaba da tafkawa na sama da kwanaki kusan 80 a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ake ganin kamar an cimma wata gaba. To amma sai dai ana yin tufka da warwara. Kowa ya sani dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana shiga wasu yaƙoƙa ne ba don ƙashin kanta ba, a'a, saboda wa'innan ƙungiyoyin na Gaza da Lebanon da kuma na Yemen. To amma a lokacin da ake son a tsakaita wuta tsakaninta da wato ita ƙasar Amurka na dindindin, to me yasa kuma ba a kawo batun wa'innan bayan Allah da ake kashewa babu dare ba rana? Me yasa Amurka da Tarayyar Turai da sauran duka masu faɗa a masu shiga tsakani da Majalisar Ɗinkin Duniya MDD ba su yi wani huɓɓasawa domin ganin cewa an daina kai har-har a zirin ba? A makon da ya gabata na yi muku bidiyo na tabbatar muku da cewa kowace rana ta Allah ana kashe Falasɗinawa a wannan zirin, sannan kuma ana gallaza masu, ana jikkata wasu da dama, ana ruguza gine-gine, ana lalata asibitota, makarantu ba sa aiki, sannan kuma kayan agaji suna da wahalar shiga a wannan zirin, tun daga magani, abinci, ruwan sha da sauran abubuwa. A halin yanzu yau na tabbatar da cewa duk wani musulmi mai imani ya ji bakin cikin wannan abin da ya faru a ranar sallah lokacin da ake farin ciki. Dama suna yin komi ne domin su kuntata muna lokacin da muke cikin farin ciki, lokacin da muke gudanar da wani abu da ya shafi addinin mu, wanda su kuma idan da a ce su ne aka ma wannan abun, za su ce ana ma addinin su barazana, ana so a karar da addinin su. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Jama'a, shin ya kuka ji labarin mutuwar Muhammad Ode, wato jagoran ƙungiyar masu ikirarin fafutuka ta zirin Gaza? Allah ya samu dace, na gode.
Amerika.
Ta umarci Pakistan da dukkanin manya-manyan da take ji da su, jigajigan da take ji da su, su tashi su tafi zuwa daular musulunci, tunda daular musulunci Iran sun ce ba za a ƙara zama meeting tare da su ba. Sun ce to musu je su same su a can gida, a je a zauna a yi meeting ɗin a gida. Da aka je aka zauna su, Abbas Araghchi ya tabbatar wa da duniya cewa to wai shi tambayar da yake a nan gurin guda ɗaya ce: ya za a yi a ce Hormuz ɗin nan da ake magana cikin ƙasar su ne, yankin su ne, man nan kuma yana wucewa? America tana ɗiban man nan a ɓangaren ƙasashen Larabawa, yankin Musulmai, tana sai da shi 180, dala 180 zuwa dala 180 da wani abu, ko kuma 170 da wani abu. To wai dan sun ce kowane duro a basu dala 1 shine matsala? Kuma kowane jirgi yana ɗaukan duro guda miliyan 2, ma'ana kowane jirgi miliyan 2 za a biya, shine zai zama matsala? To in dai wannan ne zai zama matsala, sai dai duk abin da zai faru a duniya ya faru. Sirrin samaniyan sun gama kare shi, saboda sun san sirrin jiragen ruwan Amerika, kuma sun san sirrin jiragen saman Amerika.
Wannan tasfirar da kuke gani tasfira ce wacce aka fitar da ita ta Greater Israel Project. Greater Israel Project ya hada da yankin ƙasashen Larabawa da dama wanda ƙasar Yahuda take ƙoƙarin mamayewa. Yanzu wannan tasfirar da kuke gani, in dai ba a yi wasa ba, in dai yau aka ce yau Iran ta yi collapse, ko kuma aka ce Turkey ta yi collapse gabaki ɗayansu, to wallahi ƙasashen Larabawa nan sun shiga uku. Iran ce kadai take taka musu buri har yanzu, yasa wannan Isra'il take fama, take yaƙe-yaƙe da su Hamas da su Hezbollah. Har yanzu ta kasa cin musu, ballantana ma ta zo ta cimma project ɗin ta je gabaki ɗaya. Yanzu bala'in da Isra'il take ci, support da take samu a ƙasashen Amurka da na Turai yayi collapsing sosai. Boomers wayanda 'yan shekara 70 ne da 'yan something, wayanda suke jin tausayin Isra'il tun lokacin da ake yaƙin duniya na biyu, sun tausaya Isra'il, sun ga abin da Hitler ya musu, wanda su ne suke supporting ɗinsu na hauka da politicians ɗinsu da su menene, wanda ma duk suna batun cewa al'umma su fito kai tsaye ba su ce su ƙasar Yahuda suka zo suke bautawa. Yanzu support ɗin yana ta decline. Wannan abin alfahari ne a wurin, kun gane. To maganar batu da Trump yake akan maganar cewa sai duk ƙasashen Larabawa na su sun yi signing ɗin Abraham Accord dan ya samu a dakatar da yaƙi na wannan magana ce ba taɓa yiwuwa ba. Pakistan da Saudi Arabia sun shaida da cewa ba su dai ba su da ƙasar Yahuda ba sai har in dai dole an fitar da ƙasar Palestine a cikin Israel. Dole in dai ba fitar da wannan ba su taɓa yarda ba. To yanzu abin da nake gaya muku, tafi tafi nan da shekara 30 zuwa 50, Allah ya kai mara da lafiya, Israel za ta iya fita daga babinta. Waɗanda suke supporting ɗinta, irin kuɗin da ake makawa Isra'il tana aikata ta'asarta, duk zai yanke. Saboda me? Duk wayannan boomers ne shekara 70 ɗin duk kan lokacin ma sun tafi lahira insha Allah. Wannan Amurka wanda suke wakiltar Amurka, suke shugabancin Amurka, saboda Gen Z wanda za su taso, irin mu Gen Z wanda za su taso a Amurka, su ne za su karɓi Amurka, su suke jin tausayin Palestine. Duk za su yanke duk wani tallafi da suke bawa ƙasar 'yan mama. Suka riƙe wannan tallafin nan, shi kuma zai kasa 'yan ƙasar 'yan mamaya su kasa funding ɗin yaƙin da suke yi, wanda sai 'yan politician na Amurka suna tallafa musu suke aikata wannan ta'ancin nasu. To in 'yan Gen Z suka duk wannan abin zai dakatar. Kuma ita Iran kai Amurka, wannan Israel ba za ta taɓa iya cimma wani manufa ta ba tare da blackmailing ba, ko kuma ta dinga sponsor ɗin 'yan siyasa, sai su dinga amincewa da ƙudure-ƙuduren 'yan siyasa wanda suka a cikin parliamentary na Amurka, wanda za a dinga ɗaukar biliyoyin kuɗaɗe ana kai wa Israel tana aikata abin da ya dama. To wannan lokacin nake gaya muku yanzu ya kusa zuwa ƙarshe. Trump ma ya daina tunanin cewa wai zai zo wai dole sai ya tirsa ƙasar Laraba na su sun sani dan abu, ko sun yi ma a banza. Dan nan da 'yan shekaru masu zuwa, wallahi duk wayannan sai su haƙura. Batun wani zancen wani two state solution da ake magana ba zai taɓa faruwa ba, sai dai su yi haƙuri. Nan gaba tafi tafi Palestine sai ta zo ta zama jigon kanta, ta zama ƙasa mai 'yancin ta. Israel kuma babu ita a shafinta, saboda yanzu support ɗinta yana ta declining gabaki ɗaya, ba ta da wani support yanzu haka sosai. Duk 'yan siyasa wanda suke zuwa suna cewa su 'yan Yahuda suka suna bautawa, yanzu al'umma suna mutu musu, ba sa supporting duk wannan abubuwan da suke yi kwata-kwata.